Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Gombe ta ce za ta sayi taki buhu 200,000 domin baiwa manoma don ganin sun gudanar da noma a daminar bana. Gwamnatin jihar Neja ta bayar da umarnin kulle jami'ar Ibrahim Babangida da ke jihar sakamakon mutuwar wani ɗalibi. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce ta karɓi takardun ƙungiyoyi sama da 100 da ke son hukumar ta yi musu rijistar zamowa jam'iyyun siyasa a Najeriya. Jami'an tsaro a jihar Kaduna sun kama wasu ɓata gari da ake zargi da aikata sata a wani gida. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 1 ga watan Almuharram, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin jihar Gombe ta bayyana aniyarta na siyan tan 10,000 na taki daidai da buhu 200,000 domin shirin gudanar da noma a daminar bana. Kwamishinan harkokin noma na jihar Gombe, Dr. Barnabas Musa Malle ne ya tabbatar da aniyar gwamnatin. Kwamishinan ya ce a yayin aikin samar da takin za a kashe naira biliyan 8.8 a wajen siya. A cewar kwamishinan, hakan na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammad Inuwa Yahaya, wato Yahaya, na tallafawa manoman jihar domin ganin an samu wadataccen abinci a jihar. Kwamishinan ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta bijiro da sabbin hanyoyin samar da aiki fiye da yadda aka yi a baya. Yana mai cewa za a baiwa manoma takin ne domin fara amfani da shi a wajen noma na bana. Kwamishinan ya ce gwamnatin za ta sayar da takin ne a kan farashi mai sauƙi ta yadda manoma za su iya siya. Haka zalika ya ce a yau Alhamis gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya zai ƙaddamar da shirin. A nan kuma gwamnan jihar Neja Umar Bago ya bayar da umarnin rufe jami'ar Ibrahim Badamasi Babangida IBB da ke garin Lafai a jihar sakamakon mutuwar wani ɗalibi. Gwamnatin ta Neja ta bayyana hakan ne a jiya Laraba ta cikin wata sanarwa da ta fitar. Sakataren gwamnatin jihar Abubakar Usman ya ce an ɗauki matakin ne domin tabbatar da tsaron ɗalibai da ma'aikata tare da bayar da damar gudanar da cikakken bincike a kan lamarin bayan harin da aka kai jami'ar. Gwamnatin ta ce halin da ake ciki a cikin jami'ar tun a ranar 23 ga watan Yuni, hakan ne ya sanya gwamnatin ta shiga damuwa. Sanarwar ta ce a halin yanzu gwamnatin na ɗaukar matakan gaggawa domin dawo da doka da oda tare da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Haka kuma za ta ci gaba da kasancewa a rufe har sai an samu canji na tsaro. Sannan gwamnatin ta buƙaci ɗalibai da malamai da kuma ma'aikatan jami'ar da su kwantar da hankulansu tare da goyon bayan jami'an tsaro a lokacin da suke gudanar da bincike don kamawa da kuma hukunta masu hannu a ciki. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya sanya sunan shugaban ƙasa Bola Tinubu a sabuwar gadar sama da ya kammala a garin Lafiya, babban birnin jihar. Gwamna Sule ya bayyana hakan ne a ranar Laraba yayin ƙaddamar da aikin a Lafiya. A cewar gwamnan, ginin gadar ya samu ne ta hanyar tsarin shugaban ƙasa Bola Tinubu tare da kammala aikin ba tare da karɓo bashi ba, bisa bin hanyoyin da suka kamata wajen amfani da kuɗaɗen gwamnati. Gadar, wadda ta kasance sama da ƙasa, inda aka sanya mata suna da Bola Tinubu Exchange Road, kuma tana da tsawon kilomita 1. A yayin ƙaddamar da sabuwar gadar, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya halarta, inda kuma ya miƙa godiyarsa ga gwamnan da wato sakamakon jajircewar da ya yi wajen ganin an gudanar da aikin da zai taimaki al'umma.
Sannan Shugaba Tinubu ya kuma bayyana farin cikinsa bisa yadda al'ummar jihar ta Nasarawa suka tarbe shi, inda ya buƙace su da su ci gaba da goyon bayan gwamnati domin ganin ta ƙara bunƙasa harkokin tattalin arzikin ƙasa. Daga cikin ayyukan da shugaban ya ƙaddamar sun haɗa da gadar sama, motocin jami'an tsaro da na noma da dai sauransu. Taron ƙaddamar da ayyukan ya samu halartar gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, gwamnan jihar Niger Umar Bago da gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak da manyan jami'an gwamnati. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran tashoshin da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ya zuwa yanzu ta karɓi takardu daga ƙungiyoyi 110 da ke son hukumar ta yi musu rajista domin zamowa daga cikin jerin jam'iyyun siyasa a Najeriya. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya tabbatar da hakan a jiya Laraba a Abuja a ganawar shugabannin manema labarai. Ya ce hukumar na ci gaba da nazari kan takardun ƙungiyoyin bisa tanadin doka. Shugaban hukumar ya ce a halin yanzu hukumar ta karɓi dukkan wasiƙun da aka aika mata, banda guda shida da aka tura mata a 'yan kwanakin nan, waɗanda za ta tabbatar da su kafin ƙarshen mako. A cewar Mahmud, dukkan wanda ke son samar da sabuwar jam'iyya zai iya samun littafin ƙa'idoji da tsarin rajistar jam'iyyun siyasa na 2022 a shafin hukumar na yanar gizo. Har ila yau shugaban ya ce hukumar za ta fitar da cikakken sunayen ƙungiyoyi 110 da ke neman rajista daga hukumar don zamowa jam'iyyun siyasa a Najeriya. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna sun samu nasarar hallaka wasu ɓata gari biyu tare da kama wasu biyu a unguwar Maƙera da ke Kakuri a jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Mansur Hassan ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Kakakin ya ce da misalin ƙarfe 3 na dare ne jami'an suka sami kiran gaggawa daga unguwar Gashash a Barnawa da ke jihar. A cewar kakakin, 'yan fashi da makamin sun waɗanda suka kasance su takwas ne sun kutsa kai wani gida inda suka kwashe wayoyi bakwai, agogo uku da kwamfuta biyu da sauran wasu kayan. Ya ce jami'an haɗin gwiwa na jami'an soji da DSS da kuma 'yan sanda ne suka samu nasarar hallaka 'yan fashin biyu daga cikinsu, inda kuma suka kama biyu bayan yin musayar wuta da jami'an. A yayin musayar wutar, jami'an sun kuma ƙwato bindiga ƙirar gida da harsasai da kuma makamai. Haka zalika jami'an sun kuma ƙwato kayayyaki da ɓarayin suka yi yunƙurin sacewa. Kakakin ya ce jami'in su ɗaya ya jikkata a yayin musayar wutar inda kuma yake karɓar magani a asibiti.
Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin Esan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu cikakkun labaran. Fatan za mu wuni lafiya.